Gidajen mai a sassan Najeriya ke sayar da shi ga jama'ar da ke shafe tsawon sa'o'i kan layi suna dakon sayan man cikin wani yanayi na wahala. Ga abin da Saifullahi Balarabe ke cewa daga birnin Kano.
Ban samu mai ba, na kai yau awa 10 ina neman mai, don tun asuban fari yau na shiga gidan mai ina neman mai, ban same shi ba. Ƙarshe ma da ya zo kaina aka ce gidan man sun rufe shi. Haka na fito na koma wani layin, sannan daga baya bayan mun gama ban shawo man ba, na ƙara dawowa na ga gidan man kuma again suna ba da mai. Sun munafunce mu wancan baya. Banda tsada, mun je wajen ɗan bumburutu ma a babur muna tura, aka ce mana sai mun bi layi wajen ɗan bumburutu.
Murtala Ibrahim, wanda ya turo babur ɗinsa a ƙasa saboda rashin man a Kano, shi ma cewa yi.
Wato mai ne kawai dai gashi nan babu, duk inda ka tsaya ma kuɗin ka in bai kai baya za ka yi, ga wahalar rayuwa, ga tsada, ga babu mai, ba komai dai ga baki ɗaya dai abin da yake faruwa.
Tuni dai masu motocin haya da 'yan babura masu kafa uku suka ƙara wa fasinjoji kuɗin jigila, yayin da wasu suka gwammaci shafe sayyada zuwa wuraren aiki. To koyaushe ake sa ran wannan matsalar ta ƙarancin mai ta kau? Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas ta Najeriya.
To kaga kamar yadda aka ba mu tabbacin cewa an warware wannan matsalar, ana kan magana da su masu jiragen da kuma abubuwan da suka katar naki, domin ma muna yi wa mutane albishir, insha Allahu da an samu an warware wannan, motocin mu dama suna nan a depot depot din, kawai za su lodo su zo su kawo al'umma kuma a wadatar da jama'a insha Allah.
Akalla mutane huɗu ake fargabar sun rasa rayukansu bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai kan dandazon mutanen da ke makoki a ƙauyen Nimbo na ƙaramar hukumar Uzo-Uwani ta jihar Enugu a Najeriya. Rahotanni sun ce nan take ne mutanen huɗu suka mutu, yadda wasu da dama suka jikkata. A ɓangare guda kuma wasu suka fantsama dazuka saboda firgici, wanda har zuwa yanzu ba a kai ga gano su ba. Yayin da ake zargin mahukuntan Algeria da cin zarafin 'yanci ranar da suka fito daga ƙasashen Afirka yankin kudu da Sahara, bayanai sun ce wani adadi mai yawa na 'yanci rani waɗanda ga alama an koro su ne daga ƙasar sun mutu a cikin dajin hamada da ke yankin Agadas a arewacin jamhuriyar Nijar. Dr. Shehu Azizu, jagoran wata ƙungiya da ke taimakawa 'yanci rani a yankin, ya yi mana ƙarin bayani game da labaran da suke da su bayan faruwar wannan lamarin.
Wani labari ya zo mai cewa lalle an samu wasu gawakin matafiya a cikin dajin Sahara. Aka ce kuma wannan mutane kamar an turo ƙiyas ne, an ci musu zarafi daga ƙasar Algeria. Abin da za mu iya cewa bisa wannan aikin Algeria ne shekara da shekaru, tun da mu yanzu wannan aiki muna yin shi kamar shekara 6 da suka wuce, tun shekara 2016 muke jan hankalin mutane ma'aikantanmu na ƙasashen Afirka da ƙasashen Turai da wannan aika-aika da suke yi, domin an ce a kare iyakokin Turai kin ta kowane fanni da kowace hanya, a hana mutane su ketara zuwa Turai. To cikin wannan abin ne ita ƙasar Algeria take turo mutane, to wanda ba 'yan Nijar ba musamman, ana ajiye su a nan iyaka a wani wuri da ake cewa Point Zero, kamar iyaka ce no man's land da tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Algeria.
Kalaman Dr. Shehu Azizu. Tawagar lauyoyin da ke kare hambararren shugaban Nijar Bazoum Muhammad ta buƙaci ɗage zaman da ke ƙoƙarin janye rigar kariyar da ke tare da shugaban, wanda sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ke ci gaba da tsarewa tun watan Yulin da ya gabata. Amurka da Birtaniya sun buƙaci hukumomin gwamnatin sojin Burkina Faso su gudanar da cikakken bincike kan musabbabin kisan fararen hula 223 da aka yi wa wasu, wato da aka yi akan wasu ƙauyuka biyu na arewacin ƙasar cikin watan Fabrairu, wanda rahoton ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights ya zargin sojojin da aikatawa. Ga dai rahoton Shamsiya Haruna.
Sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashen biyu suka fitar sun bayyana damuwa ainin da rahotannin da ke cewa akwai sa hannun sojojin Burkina Faso a kisan gillar da aka yi wa fararen hula a ƙarshen watan Fabrairu. Binciken da Human Rights Watch ta gudanar ya yi zargin cewa sojojin ƙasar sun kashe kimanin mutane 223 da sunan matakin yaƙi da fararen hular da ake zargi da haɗa baki da masu tayar da ƙayar baya. Ana ganin wannan na da nasaba da matakin gwamnatin sojin ƙasar na ci gaba da dakatar da tarin kafofin yada labarai na ciki da wajen nahiyar Afirka. Galibin waɗanda suka wallafa labarin kan rahoton ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ɗin, sashen yada labarai na gwamnatin sojin ƙasar dai ya ce gungun tashoshin yada labarai mallakin Faransa na TV5 Monde Za su dakatar da ayyukansu na tsawon makonni 2, yayin da za a kulle shafin wallafa labaransu sai abin da hali ya yi, inda wannan mataki tuni ya shafi BBC Afirka da kuma VOA. A ƙarshen makon nan ne dai kakakin gwamnatin Burkina Faso Rimtalba Jean Emmanuel Ouédraogo ya yi watsi da rahoton na Human Rights Watch.